Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah.
Kurman zarge ba sauƙi.
Kai, Najatu.
Za a gano ba.
Koma, koma ni kake maka kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu.
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Dace rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya Mai sanya mutum
Lillahi wa inna ilaihi.
Na waye mutu?
Ba komai, ba abin da ya faru.
Amma kuma ina na ga kuna kuka?
Ba kuka muke ba Saude, ba abin da ya faru. Ba kuka muke yi ba.
Ta ya za a kwance sarƙaƙiya? Kurman zarge ba.
Amma ina ita me ya same ta wajen na ga tana
Na ce miki ba kuka muke ba, ba kuka take ba. Kin ga kuka ba kuka take yi ba. Ba abin da ya same ta, ya aka yi menene?
Ina dama ruwan ne na zo in ɗebo muku.
Na gode. Allah ya saka da alheri dan Allah je. Na gode, na gode. Ba sai kin ɗebo ba.
Na ce to ita me ya same ta ne?
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan yarinya me kike so ki sani a gidan nan ne ni? Sai ka ce wata uwar mu kin samu a gaba.
Wahainiya zarge.
Amma dai na ce miki ba komai. Ke, wai uwar mu ce ke da sai kin san abin da muke ciki da ni a gidan nan?
Zarge mugun kulli. Zarge. Zarge mugun kulli.
Yau wata irin munafunci ne da gulma haka? Na ce ki ta ba za ki.
Me haka? Hakika ruwa baya tsami banza. Fatima, ta yaya za ki dawo wannan ɗabi'ar da kika bari tsawon shekara da shekaru? Yanzu ba ki tsoron Umma ta dawo ta ganki a wannan yanayin da kike ciki?
Sanin kanki ne daidai na saƙon ɗaya ba na so a yi min magana aure. Wannan abin da kike gani ita ce maganin duk wata damuwa ta. Kuma ita ce take ɗebe min kewa na samu nutsuwa a cikin ƙwaƙwalwata.
Ikon Allah.
Bari na haɗa mana flavor mai kyau mu sha, za ki gane abin da nake nufi.
Ba zan sha ba. Ko wancan maganin da kika ban na sha bai min aiki ba. Sai dai illa ƙara samun damuwan da ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ne? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah. Kai, Najatu. Ha,
Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge.
Me haka? Eh? Haba Fatima. Fatima, ko ni daban da ilimi kamar ki, ba na yin abin da kike yi. Wannan abin da kike yi ba shi zai magance miki damuwar da kike ciki ba. Illa ma ya ƙara cutar da ki.
Firdausu, yaushe kika raina ni haka har kina challenging ɗina haka?
Ni da ke muna da makamancin matsalar da ta sa mu cikin damuwa. Kamata ya mu nemi wata hanya wacce za ta warware mana zargen da ya dabaibaye mana zuciyoyinmu, ba wai mu sake jefa kanmu a cikin matsala ba. Ki bari mana. Wannan abin da yake yi ba shi ba ne maganin damuwar da take damun ki. Illa ma ya ƙara cutar da rayuwarki. Kin ga ma shi ke kira. In ji in shigo da shi ko za ki fita?
Zan shigo da shi.
Ya sa wasu su yi raki, cikumurɗa ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa. Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Ni dai yanzu a rayuwata a gidan nan. Allah Naja'atu da ki ai samu dan daga kuka a gidan nan gara in kashe ki. Yanzu Naja'atu ina gida a zaune a ce.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta. Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙureta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Dora Allah, wace ce ne?
Ban gane ba. Menene yake faruwa? Ka san ta ne? To ka mun bayani mana. Ka mun bayani me yake faruwa? Ka mun bayani menene yake faruwa? Ka mun bayani menene yake faruwa? Baiwar Allah, me tsakaninki da shi, me kaki nan gidan?
Shi ya kamata ya faɗa miki ko ni wace ce, amma tunda ya kasa, ni bari in faɗa miki.
Yeah.
Sorry, I keep you waiting.
No, no problem. Amma ya na ga kin fito duk a burkice haka kaman baki da lafiya. Are you okay?
Not really bad. Dama maganar synopsis da proposal ɗin nan ne. Na yi wa dad ɗinmu magana, ya ce a kawo. Hope it's ready.
Yeah, it is. It's fine.
Ya na ganka kamar baka farin ciki da haka?
Not really. Ina da ɗan wasu matsaloli ne a can gida. So sun kira ni, so I really have to rush in je, amma na miki alƙawari ina gamawa zan dawo in Allah ya yarda.
Matsalar ta kuɗi ce?
Not really. Kawai family issue ne, abin da ya shafe ni. In Allah ya yarda ina gamawa dai zan dawo, ba zan daɗe ba gaskiya.
But make sure kana gamawa ka dawo da wuri, saboda wannan ita ce damar ka.
Insha Allah zan dawo da wuri. I will try my best, okay?
Idan ba sauri kake ba, mu shiga cikin gida mana.
Shikenan, bismillah.
Ilimi wannan jari ne, karya wata ran akwai. Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata nan a kureta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kunce cewa.
Ina ga ranar da za a warware da baibayin wannan zargin.
Kai, amma fa abin da kamar wuya, saboda wannan zargin kullum sake sabon kulli yake.
Najatu.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matina har kamanta.
Fito ki sha maganin nan. Maza maza ki fito, in ba haka ba ko zuwa zan yi tura miki. Maza. Ngo. Karbi. Ki shanye shi tas, ko ɗigo ba na so ki ban min. Don wallahi biki isa ki haifar min ɗan daka kuka a cikin gidan nan ba. Kin ji na gaya miki.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata nan a ƙure ta.
Au ba ki sha ba? Shanye mana.
Lallai so dangin dace kan Sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Kul kul na gani. Amai? A nan? Ki min aman shi? Bai gama amfani a jikinki ba? Wallahi biki isa ba. Kuma ki yi aman ki gani ranki sai mummunan ɓaci wallahi a nan gidan. Ga aiki nan yana jiran ki. Ga wanke-wanke nan, ga shara nan, ke har wankin kaya na yau sai kin yi. Dama saboda haka dan in gasa ki na tara kayan, na yi musu dattin na ajiye su. Yawwa, ki fita ki zo ki wanke min su tas, kin ji na gaya miki.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wataran a ƙure ta.
Ni za ki rena hankali? Mara mutunci. Sugui-sugui in an ganki ba za a ce za ki aikata ba.
Lallai so dangin dace kan sa wasu har su ƙwace.
Ashe kina nan kina bin kina min zagon ƙasa ban sani ba. Kina cin amana ta.
Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance.
Munafuka. Au, Najatu. Ya, eh lallai sai yau na tabbata kin rena ni.
Mugun ƙulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
To kin yi amai kuma yanzu za ki kuma shan wani. Za ki kuma. Zan haɗa miki wani sai kin kuma sha. Ba dai maganin ba ne? Sai kin sha sai kin fitar da wannan cikin ya.
A zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli, warwarar sa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki, za a gano bakin zaren kullin nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki, cikumar ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa.
Mubarak, kada ka manta, na shaida maka cewa zan iya jurewa da rasa komai a rayuwata, amma ba zan jure da bijirewar soyayyarka ba a gare ni.
Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Don haka na yanke shawara zan je na sanar da mahaifiyar Faruk san abin da ake ciki tun kafin a zo gidanmu maganar aurena.
Zarge mugun kulli, zarge,
Don haka zan gaya mata ba ɗanta Faruk nake so ba, kai nake so.
zarge mugun kulli, zarge,
Kai, yarinyar nan fa nema take ta ɓallo min ruwa.
mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne shi zarge.
Najatu.
Nabil, kai kaɗai ne mai share min damuwata. Kai kaɗai ne kake share min hawayen da ke cikin idanuwana. Don haka ka tsaya ka saurare ni. Kada ka guje ni. Ka tsaya zan maka bayanin abin da yake faruwa.
Zarge mugun kulli, warwarar sa akwai wuya.
Nabil!
Mai sanya nazarin ta ya za a gane sarƙaƙiya.
Nabil! Nabil! Wayo Allah, Nabil!
Ce zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki, za a gano bakin zaren kullun nan mai.
Wayo! Nabil!
Najatu. Allah, Allah ka kawo min ɗauki. Na shiga uku. Naja, ya aka kika tafi kika bar ni Najatu? La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Naja'atu. Naja'atu, ya za a ki tafi ki bani? Allah, Allah ka dawo min da ita. Wallahi zan karɓi uzurinki yanzu. Zan saurare ki Naja, ki dawo gare ni dan girman Allah. Allah, Allah ka dafa min, Allah ka shiga lamarina, Allah ka dawo min da wannan yarinya. Wayyo Allah, jama'a ka min ɗauki. Yarinyar nan ta gudu ta bani. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
Hakika an ce shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma, kuma an ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Wannan ya tabbatar min da cewa buƙatar zuciyata ta samu karɓuwa a taki zuciyar, saboda zargen da ya zabarin zuciyata na tabbatar yana nan saƙale da taki zuciyar.
Ikon Allah. Na ga alama nema kake ka wuce makaɗi da rawa. Ka bari a maka iso zuwa fadar mana, kake ƙoƙarin samarwa da kanka gurin zama.
Ai ni na riga na sami iso. Kawai yanzu abin da nake buƙata wajen zaman nake buƙata.
Da alama idan na barka, nema kake ka ɓata gurin zamanka da guntun kashi. Don haka ka bari duk sanda ka ƙudiri niyyar kawo ziyara, ka taho da kyakkyawan tsaraban da ake buƙata a fada.
Naja'atu? Ah, Saude?
Nabil.
Ya kike ya gida?
Lafiya lau, yau kai ne a gari?
Wallahi isowa na kenan yanzu nan. Ko gida ma ban ƙarasa ba, na ce ya kamata in biyo in ga mutuniyar.
Allah sarki, gaskiya ka kyauta. Gaskiya ne.
Wallahi. To ya labari ya take?
Ba ka da labarin abin da yake faruwa?
Labari kuma? Wane irin labari?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Ban gane ba za a ji mutuwar sarki. Ki mun bayani mana, me ke faruwa ne wai?
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan
Dama ni dai na ganta da kaya, mutuniyar. Tilin kaya a kanta. Ta ce wa gidan kawunta za ta koma da zama.
San mai keta.
Lafiya? Wani abu aka mata?
In so ya kai so.
Ki mun bayani mana, kin tsaya kina mun wani ke dai ki mun bayani me ke faruwa ne wai?
Jari ne ƙarya.
Ni dai na ji labari an ce guduwa ta ta bar gida.
Ta gudu ta bar gida. No, haba. To me ya faru, me yayi zafi haka?
To, an ce dai wai ko ta ci wake.
Me ake nufi da ta ci wake kuma? Ciki? How? Impossible. Wane irin magana ne wannan?
Ni dai ba a bakina ba gaskiya. Sai an jima.
Ciki?
Kaga Faruk, Mubarak, ba mu fada lokacin da za ku tsaya kuna ta wannan shan ƙanshin a junanku. Domin ga da kuka yi a baya, ba ta magance muku matsalar da kuka faɗa ba. Yanzu kuma ga wata matsalar ta taso, wacce za ta ninka ta baya. Idan fa kuka saki wannan hanyar ta sanar da Hajiya halin da ake ciki, wallahi kun fi kowa sanin abin da zai biyo baya.
To yanzu menene mafita kenan?
Abu biyu suna mafita a gare ku. Na ɗaya shine ku sasanta junanku. Na biyu kuma ba zan faɗa ba sai na kun shirya tsakaninku.
Kaga dakata. Ba na buƙatar jin wani abu daga gare ka. Domin tun farko ka jagwalgwala wannan al'amarin har aka kawo ga wannan matakin. Ko nake jira domin mu ci gaba da mataki na biyu.
Kin tabbatar wannan magana haka take?
Zarge mu.
Kai, baran yadda ba wallahi, baran yadda da wannan tatsuniyar take ba. Saboda ni na tabbatar Naja'atu ba za ta taɓa aikata wani abu makamancin haka ba.
Kaga, ni dai shawara ɗaya zan baka. Kar ka sake ka ce zaka taka ka je gidansu, saboda ina guje maka kar ka je ka taka sawun ɓarawo. Don wallahi inna a fusace take, ba abin da ba za ta iya aikata maka ba.
Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanya.
Ka amma wallahi tallahi sau da tare na mun wayo kai. Shine ta ce min Naja'atu ba ta nan. Ta gudu ta bar gida. To gashi an ce tana zuwa.
Sanya tsaki ya sa wasu sai raki.
Ama haɗu da
Cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya. Zarge, ah, zarge mugun kulli, zarge, ah, zarge mugun kulli, zarge, ah, zarge mugun kulli, zarge, ah, zarge mugun kulli.
Munafiki, me ya kaka nan gidan? Me ka zo yi? Tare da Allah ya sa ka zo nan gidan wallahi.
Uzuri wannan sai mai shi.
Inna, me ke faruwa ne?
Yarda kan
Au, ni kake tambaya me yake faruwa? Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa a nan gidan.
Komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai ma tuna har ka manta.
Mara mutunci. Dama kuma ina neman ka, kuma wallahi sai mun zauna da ni da iyayenka mun tattauna akan maganar yata da ka ɓatar min da ita, sai ka fito min da
Ilimi wannan jari ne, karya wata ran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har su ce yardar so imani ce mai kai ne ke bambance.
Ka tsaya mana. Da ka tsaya ka gani. Yau ka ga yadda mace take maganin maza.
Mugun ƙulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Wallahi tallahi. Da ka ga yadda ake rashin mutunci. Kuma wallahi tunda Allah ya sa ka dawo garin nan ka zo sai na ɗaure ka da ka kai har iyayen naka.
Ba komai, insha Allahu zan dawo. I'm fine. Kawai gajiya ne, na gaji ne, but I'm fine. Yanzu Naja'atu irin cin amana ta da za ta yi kenan. Kai. Eh? Ha! Kai. Can't believe this. Why me? A'a.
Show big show. Ka ga babban photographer. Wai yau kai ne a studio namu?
Wallahi ni ne. Ina mutumin?
Komai ya daidaita kenan.
A wai ina mutumin yake ne?
Wa kenan, Mubarak wai?
Eh.
Abokina, ni fa mamaki nake. Wai yau kai kake tambaya ta Mubarak? Kaga. Ya haƙuri, Mubarak baya nan.
To kana ji na? Ni yanzu ba wannan ba da Allah, abu biyu ne kawo ni gurinka. Na farko, ina so in baka haƙuri akan dukkanin abin da suka faru a baya. Sun riga da sun wuce. Kawai mu yi san abin da yake gaba. Sannan abu na biyu, ina so ka raka ni gurin Firdausi domin in tabbatar da soyayyar da ke tsakanina da ita.
To shi Mubarak fa, ya za ka yi da shi? Kaga.
Mubarak, na zo na ji shin ya ake ciki akan alƙawarin da kuka ɗauka. Sannan kuma zan so na ji me matsayina a gurinka.
Da za ki gane, da kin daina wahalar da kanki.
Ni ma ba a san raina ba na tsaka mugun zargin ba, wanda a yanzu ya zama mana tarnaƙi. Da za ka tsaya ka saurare ni, da mun taimaki juna. Kaga sai mun ba hankali wajen warware da baibayin zargin.
Da kin daina wa dutse ban ruwa, domin ba zai taɓa tofan bishiya ba. Sannan shi girgije ba zai taɓa tashi ya bar inuwa a wajen ba. Idan ya tashi, tare da abarsa yake tafiya.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan soji.
Hakika yankawa kare ciyawa babbar asara ce, domin ba zai taɓa ci ba. Shi kuma gulbi ya saba da ƙazanta, shi ko kududdufi ya saba taɓa cin masa ba. Zan so ka bambance haushin kare da kukansa, domin ita ce a hanya ɗaya tilo da za ka iya gane hanyar alƙibla.
Shin kina sane da cewa ƙanzon baƙar tukunya ya fi ƙarfin kankarar yaro? Ko ko kin san amawalin baƙar tasa kan iya zamowa ƙoƙon shan ruwa? To idan har kin san wannan, haƙiƙa za su taimaka miki wajen bambance tsakanin fari da baƙi.
Mubarak, ko da wuƙa za ka sa kana yankan naman jikina, ba zan daina ƙaunar ka ba. Balle kuma na ga laifinka. Soyayyarka ba a fatar bakina take ba, tana cikin zuciyata. A nan ta yi sansani ta zauna. Fitarta kuwa sai dai gushewar numfashina.
Zarge, ah, zarge mugun kulli, zarge.
Amma shi mai ƙoƙari kullum sai dai ya samu promotion. Don haka ke ya kamata ki tantance tsakanin tsallen kwaɗo da ɗingisin shi.
Zarge mugun kulli, zarge, ah, zarge mugun kulli.
Habib, lafiya dai da muka zo gurin nan. Daga gaba ɗaya ka ƙi magana, ka yi shiru kana zaune, ba ka cewa komai. Kuma ga dukkan alamu akwai damuwa da rashin walwala a tare da kai. Wai me ke faruwa ne?
Shaba, kaga wannan yarinyar Ilham? Gaba ɗaya yanzu ita ce barazana ta a rayuwa.
Ilham kuma? Ni na san Arina. To wai kai, banda abinka, me zai hana kai wub da ita kawai? Kaga sai ta zo a ta biyu. Tunda dai ka tabbatar dai tana son ka. Ban fa ga laifin yarinyar nan ba ka gani. Saboda tana da kyau yarinyar nan kuma tana da tsari. Ba ta da makusa.
Kai baka san dawan garin ba. Na ga alama baka san me ke damuna ba. Ba wannan ce matsalar ba. Bar dai ka gani.
Juna biyu? Garin yaya kuma haka?
Wai fa ciwa ta ni ne mata ba.
To kai ya aka yi haka ta faru?
To haka ne ta ce.
To shin kai kayin ko kuwa yaya abin yake ne?
Abin da kawai na san zan iya tunawa.
Sunana Ilham Abu Sarki. Ina ɗaya daga cikin manya-manyan masoyanka. Na ji daɗi sosai da na ganka a wannan kamfanin. Assalamu alaikum. Yi haƙuri.
Ba komai. Na gode da soyayyar da ake nuna min, kuma ina da alfahari da masoyana a koda yaushe.
Na daɗe ina da burin ganin ka fuska da fuska. Sai yau Allah ya haɗa mu. Ko yanzu na mutu, na cika burina. Domin na yi magana da kai baki da baki.
Lallai kam na fahimci cewa ke a cikin masoyan na ma ta daban ce.
Hakika na daɗe cikin wani dabaibayin zargi. Amma yanzu na san lokaci yayi da zan fita. Idan babu damuwa, zan so ka bani lambar wayanka domin mu rinƙa sada zumunci.
Babu damuwa. Ni babu abin da ba zan iya wa masoyana ba, domin da ba zan ku muke rawa.
Na gode sosai. Dan Allah ko za mu iya yin hoto?
Ba damuwa. Lashi.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati. An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu. Daga ƙasashen ƙetare, an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Kanun labaran aka saurara. Yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Farida Muhammad Habib.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Habib.
Shaba, wannan fa al'amarin tsautsayi ne kawai.
Tsautsayi dai ko ganganci?
To wai tsautsayi yana wuce ranarsa ne?
Yarinya, ƙaramin yaro ne kai da yarinyar nan za ta yi maka dole? Kuma kai me ya kai ka zuwa har inda take?
Sanin kanka ne, ka san halina. Ba zan iya aikata irin wannan mummunan al'amarin ba. To kuma abu ya zo kuma kawai sai ka sani. I don't like it. I don't like it. Ba na son irin haka. Kaga, yarinyar nan fa ƙarya ta min. Ta ce da ni na zo akwai wani kamfani suna so za su yi signing ɗina, zan cike form, contract form haka, zan zama musu ambassador. Don haka na tashi na tafi. Abin da nake tsammani kenan, ashe ita gaba ɗaya kwantiragin da take nufi daban da ni da na tsammace shi. Sai da na je na wani abu daban ba abin da na tunani ba.
Kwarai kuwa. Gashi nan ka je ka yi signing contract har ka zama babban ambassador. Congratulations.
Kamar ya?
Gashi nan yarinya tana da ciki har wata 2. Kaga kuwa yanzu ka cika cikakken ambassador tunda har ka cike form.
Shaba, I don't have time for these jokes. Ba magana ce ta wasa ba. I'm serious. Ni ina neman mafita ne kawai, ka bani abin da kake ganin zai taimake ni. Kuma kai kana ta gaya min magana wani na cike form, na cike form. Ah,
I'm sorry. Yanzu me kake so a yi?
Ina so ka bani shawara don samu mafita. Sanin kanka ne ina kan ganiya. Tauraruwata tana haske. Idan wannan al'amarin ya shiga, ya zagaye gari, gaskiya ne ƙarya ne, duka mutane yadda su ɗauke shi daban, matsala zan samu.
Ah, you are right.
Zarge, ah, zarge mugun kulli. Zarge.
Amma fa laifinka ne da tun farko baka sanar da ni ba, sai yanzu da ta kwaɓe.
Zarge mugun kulli.
Kuma akwai yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
Amma ta yaya?
Hanya ce mai sauƙi.
Ka gani ko? Ita ce ba take kira.
Zarge, a zarge, ni zarge mugun kulli, a zarge.
Wallahi dama ko biki ban ganki ba sai na je gidan ku zani. Da niyyar da na fita kenan. Wace lafiya? Kin fi ni sanin abin da ya faru. Munafuka. Ke ce kika sila barin yarinyar nan gida Naja'atu.
Ni kuma?
Ki gaya min inda Naja'atu take kawai.
Shine dalili ni fita ta ma gidanku zani da ban ganki ba.
Wallahi wallahi inna ban san inda take ba.
Ƙarya kike yi. Ha, ai Allah kawai za ki ce mun guda ɗaya in yadda Saude. Ai in ba haka ba babu abin da za ki faɗa min ni in samu in yadda da shi a gurin ki.
Wallahi inna gaskiya nake gaya miki ban san komai ga
Yo ke ina kike da gaskiyar ne ni?
Sai an sanyo tsanake za a gano bakin zaren ƙullin nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki, cikumar ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum damuwa.
Hajiya Lubabatu, shugaban matasan zawarawa na duk duniya.
Wannan haka yake, faɗi ki ƙara ni kaɗai ce, in kuma da wata to muryarta ta dashe ta maƙale.
Al'amari ne gane launin wahainiya.
Ai tun ina mota nake jin labaranki, shi yasa ma na ce bari in jira ki a reception sai kin fito.
To mu shiga ofis mana ko tea ne in baki ki sha.
A'a, dan Allah ki zauna a nan kawai mu maganganun da suka kawo ni na wuce.
Zarge mugun ƙulli, zarge, zarge mugun
To ya aiki Malama Farida?
Aiki alhamdulillah.
Daga kotu nake. Yau aka yanke hukuncin mijinta ya mata duka sannan kuma ya sake ta. Kuma sai na ga ban ga reporter ɗinku ba a kotun. Shi yasa na ce bari na zo na baki details ɗin abin da ya faru.
Gaskiya Lubabatu kina ƙoƙari sosai na wannan gwagwarmayar wajen kawo mata ci gaba. Saboda a dalilin wannan ƙungiyar taku ana samun progress sosai na samun maslaha a game da matsalolin da mata suke fuskanta. Domin kullum sai mun samu matan da suke zuwa nan gidan rediyon domin neman abincin da za su ci ko kuɗin makarantar yaransu. Saboda mazajensu sun mutu sun bar su da yara.
To ya za mu yi? Tunda nauyi ne mun ɗauka a kanmu mun ce mun ji mun gani za mu iya. Ai wallahi Farida, wasu matan dai ana tauye musu haƙƙinsu. Domin wallahi in kika ga abin da ya faru sai kin zubar da hawaye da idonki wallahi.
To Allah ya kyauta, domin gaskiya ana cikin mawuyacin hali a cikin wannan ƙasa.
Ai ki bari. Allah dai kawai ya kawo mana sauƙi ya kuma yi mana mafita.
Amin. Bari in shiga ofis ɗauko rikoda, daga nan ma sai mu interview sai in wuce gida ni ma don na gama.
To shikenan ba damuwa idan kika fito dai ki dai fito kawai a shirye saboda in muka gama sai kawai mu fita tare na aji.
zarge, a zarge, zarge mugun ƙulli, a zarge, a zarge, a zarge, zarge mugun ƙulli ne zarge.
Saude, na san kin ga ke mutuniyar kirki ce, ya albarka, na san kina tausayi na.
Zarge mugun ƙulli, warwarar sa akwai wuya.
Za ki gaya min, ba ki so Naja'atu ta tafi ta bar ni ba.
Mai sanya nazarinta ya za a kwance sarƙaƙiya.
Dan Allah ki gaya min inda take Saude.
Kurmin zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki.
Kin sani kenan.
Za a gano bakin zaren ƙullin nan mai
To gaya min, gaya min ina jin ki.
Sanda za ta tafi, take ce min za ta koma gidan kawunta da zama.
sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki.
Gidan kawunta.
Cikumar ce ta rayuwa mai sanya
Haka dai ta ce min, ni dai iya na abin da na sani kenan.
Ta ce ta tafi gidan kawunta.
mutum hajijiya.
Can za ta je ta zauna.
Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum damuwa.
Na sani, na san gidan wanda za ta je, gidan Falalu ne ba gidan kowa za ta ba. Na sani dama shi ne kaɗai zai iya ɓoye miki ta.
Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Can ta ce miki ta tafi?
Can ta tafi. To inna zan iya tafiya?
Za ki iya tafiya Saude, na gode kin ji? Na gode Allah ya albarka kin ji?
Sai an jima.
Na gode, na gode kin ji? Sannu.
Zarge mugun ƙulli, zarge, zarge mugun ƙulli, zarge, zarge.
Yanzu wannan yarinya a abin da ta yi min kenan? Ka Naja'atu, da kin san matsayinki a wurinsu da baki kai kanki gare su ba.
Ke ma bai kamata ki mamaki ba yanda nake da su ki gaya min suna da wanda ya fi ni da za su yi mu'amala da shi bayan ni.
A'a.
Bari man ɗauko miki takardar ki gani ki tabbatar.
To shi kenan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta.
Komai kan soji.
Anti Farida, ina yini?
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane ki ba.
Dama ba ki san ni ba. An aiko ni wajen mai gidan ne.
Hani ba uwarka ce ashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan jahili Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace.
Hani, wannan ke faruwa ne?
Me kake gidana? Me kika zo yi?
Daga kamfanin BF Suma nake. Darakta Muhammad Garba ne ya wakilta ni. Ka zo ka sabunta kwantiraginka a matsayinka na ambasada a kamfanin BF Suma.
Ina tambayar ka me yake faruwa?
Ranki shi daɗe, sunana Ilham Abu Sarki. Ni ce sakatariyar darakta na kamfanin BF Suma kuma ƙanwarki a yanzu.
Eh, akwai dalilin da yasa ta ce ƙanwarki. Kin san ita ma fan ɗina ce sosai. Tana son waƙoƙina da sauran shirye-shirye na. To kuma daga baya ta zo ta joinin kamfanin BF Suma, kuma gashi ta zo ta samu matsayin sakatariya a kamfanin. To kin ga dai, to dan haka za ta iya cewa ƙanwarki, tunda ke mata ta ce yayi dan ta ce haka kai ki ɗauka wani abu ne.
Za ka bi ni ne mu tafi yanzu don ka sabunta kwantiraginka ko kuwa?
A'a, ki bari zan zo ai, zan zo office ɗin. Ki gaya masa zan kira shi ai. Wayata na kashe ne shi yasa ba na son kira haka mara amfani, amma zan zo zan same shi insha Allah zan shiga office.
Mai ruwan ido a soyayya a kira shi mayaudari, domin rawa yake takawa
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa.
soya buga tambari.
Na manta ban miki sallama ba.
Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari.
Na bar ki lafiya. Allah ya sa a gayyace mu shagulgulan suna. Dan na ga ke ma.
In so ya tashi juya masa baya zai shige garari. Ƙarshensa ɗanɗanar zafin so ya zarge zuciya.
Ita abin da yasa kika ga haka.
Mai kyawun halitta a gare ki ba mu kusa.
Kar ki zata wani abu daban. Akwai
Ci gaban kowace al'umma na samuwa ne ta hanyar samun ingantaccen ilimi, musamman ma ilimin da ya shafi kiwon lafiya.
Kwalejin Kimiyyar Lafiya ta Emirate College of Health Science and Technology tana da ƙwararrun malamai da ingantaccen wajen koyo da koyarwa mai cike da kayan aiki na zamani domin samar da ingantattun ma'aikatan lafiya a faɗin ƙasar nan. A yanzu haka kwalejin ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai a fannonin da suka haɗar da
Professional Diploma akan Community Health Extension Worker, Medical Laboratory Technician, sai kuma certificate a fannin Junior Community Extension Worker,
Pharmacy Technician, Nursing da Midwifery. Sai ɓangaren ƙarama da kuma babbar diploma da suka haɗar da Nutrition and Dietetics, Health Information Management, Environmental Health Technology,
Dental Therapy, Community Health, sai kuma ɓangaren digiri BSc Public Health, BSc Environmental Health.
BSc Community Health. Ga dukkan ɗaliban da ke son samun gurbin karatu a makarantar, sai su garzaya shalkwatar makarantar da ke Kabuga Satellite Town, Tudun Yola.
Kai tsaye ku ziyarci shafinsu na yanar gizo wato www.ecosat.edu.ng.
Ko kuma kai tsaye a tuntuɓi makarantar a lambobin waya kamar haka: 08182547149.
Ko 09138088744.
Ko kuma 08037709304.
Emirate College of Health Sciences and Technology.
Sahihiyar hanyar koyar da ilimin kiwon lafiya.
Kamfan English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfan English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.